Mai ikon komi, mai ikon kowa, mai kaddara al'amurra yadda ya so a lokacin da ya so, wanda cikin hikimarsa da tausayawarsa ya kawo mu wannan gari ba don komi ba sai munasaba ta walimar aure. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan walima Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya mata albarka a cikin wannan gari mai albarka, waton garin Hurumi. Alhamdulillah, wannan ya zama ina ganin wa'azi na farko kuma wa'azin walima a cikin wannan gari na Hurumi, Bodinga Local Government. Yau muna 13 ga watan 8, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1443, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 3, waton watan March na Turawa, miladiyar haihuwa Annabi Isa alaihi salam 2022. Ga mu Allah ya kawo mu wannan gari ba don komi ba sai gabatar da wa'azi na walima, wa'azin Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, waton ƙungiya wadda ta shahara ga da'awa ta faɗakar da 'yan uwa musulmi da ilmantarwa ga 'yan uwa musulmi na wannan jiha, ta wannan jiha da Sokoto. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, abinda malamai za su karantar da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure kuma muna roƙon Allah ya yahe muna, ya shahe muna shi a cikin zukatanmu.
فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar kabira. Allahu akbar kabira. Allahu a'azzu min khalqihi jami'a. Allahu a'azzu mimma nakhafu wa nahdhar. أعوذ بالله الذي لا إله إلا هو الممسك السماوات السبع أن يقعن على الأرض إلا بإذنه، من شر كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allahu Ta'ala da ikonsa ya zaɓi wannan gida ko garin nan ya zamanto masauki na waɗanda za su halarta karanta Alƙur'ani.
Da yake shi kuma Alƙur'ani karanta shi, mala'iku na biye akan saurare bisa ga abubuwan da ke tafiya, haka aljannu. Ko da masu karatu ba su yi takawa cikin karatun ba, to za a samu aljannu da mala'iku bisa ga wannan hanya ta takawa. To ya ku bayin Allah, muna wannan garka a cikin garin Rugga, kuma Hurumi ko? Bisa ga tsarin walima, na ɗauko da in yi magana kan Sha'aban da kuma irin musulmi da suka sake baki akan rayuwa, watan azumi har ya zo, har ya ƙare, ya koma dawowa, ba su yi tsarin abincin da za su ci ga azumi ba, ba su yi tsarin ruwan da za su sha ga azumi ba, ba su yi tsarin shugar da za su sha ga azumi ba, sai dai duk abin da za su yi sai an kawo masu. Wannan rayuwa ce wata da aka ce ma total defeat. Total defeat. An gama da kuwa. Duk yau an kai ko ruwa waɗanda za a sha na sanyi, sai waɗanda ba musulmi sun jiƙa sun kawo musulmi sun saya. Ba tsari. Na so in shiga ciki, amma kuma sai ni hangi wata matsala. Mutanenmu sun rage da yin aure, amma ba su ɗauki tarbiyyar matan aure irin na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Sun ɗauki tarbiyyar missionary kawai, yarinya ta yi firamare, ta yi sakandare, shi a tarbiyyarta. It's a bloody mistake. It's an hard error against you. A ce babu tarbiyyar Muhammadu Rasulullah ga ɗiya mace wadda za a ɓoye, a kare ta, a koya mata kunya, a koya mata rabewa da mazaje, a koya mata shigewa cikin gida, ta yi abubuwa waɗanda a tsari na biyayya ga miji. Sai zamanto ga mata nan zube a titi yadda ka san an sako awaki. Ga mata nan tare da maza a wurin ofis, tare da maza a karatu, tare da maza. Ina za a samu tarbiyya ta musulunci wadda a ta aure? Na so in ɗan yi magana a taƙaice kamin shigowar malamanmu. Wallahi duka malaman musulunci su sani, wallahi ko dai su wa 'ya'ya mata da maza tarbiyyar musulunci, ko kuma wallahi su karya kansu, su karya 'ya'yansu akan missionary system. A tarbiyyar musulunci wadda za a koya ma mata, bari in ɗauki wani topic wanda adda tsananin girma. Shin wai da namiji ango da mata, wa ya hi daraja a wajen Allah? Ya za a yi a karantar da 'ya mace ta san darajar miji, ya zamanto tana mai biyayya, ya zamanto tana tsoron saba mashi, ya zamanto uwayenta na ƙarfafa mata a wa miji biyayya, har ya zamanto mijin ya yadda da ita, har mijin zai ɗauki takarda ya ba ta ta shiga aljanna? Ku kuka kai ta, kuka ce ƙarƙashin miji za ta shiga aljanna. Sai miji ya yadda da ita, sannan za ta shiga aljanna. Amma ko bata iya waton wa miji magana ba, bata iya haƙuri da miji ba, bata iya kallon miji ba, bata iya taimakon miji ba, bata iya kunya tsakaninta da miji ba, ko wace kai babu godiya. Yaushe waɗanga jahilci za su ba 'ya mace dama har mijinta ya ji daɗinta, har ya ce ga takardar aljanna na baki? Babu tarbiyya. Saboda haka shi yasa aurenmu kullum ya yanke, ya wace, ya tarwace. Mace ta ce ma miji wai miji goma ba uba goma ba ne. Miji goma wai ba uba goma ba ne. Uwar da kanta tana ji tana gani yarinya na aikata abin da an matsala, a ce kar ki ɗauki walakanci. Mijin nan yana da matsayi, shi ya yi mata ɗakin da take zaune, shi ke ciyar da ita, shi ke ba ta ruwan da take sha, shi ke kula da maganinta, shi ke kula da karantarwarta, shi ke kula da suturarta, shi ke kula da magani abubuwan mu'amalarta gaba ɗaya, shi ne a ɗauke da shi. Wanga mutumin banza ne.
Yaya za a yi wai har mace ta ce wai tana gani har cikin gidan rediyo ana magana, ana cewa wai da mace da namiji wai wahi mun hiku, su ko cewa a mun hiku, mu adda kaza, mu adda kaza. Wannan is a missionary focus, is a missionary system. Rayuwa ce ta destruction, a lalata matsayin mace da take ganin namiji da daraja. Har suna da wani abu, gender equality, wai daidai mace take da namiji. An cusa babbako aƙidu a cikin mata waɗanda ba su ganin darajar mazajensu. Wallahi shekaran jiya abin ban mamaki, daga nan garin Bodinga wani direba, mijin mata, ya so nama na 600, ya so timatiri na 400, ya ba wa direba ga gaba ɗaya na tasi ya kai naman nan inda take. Wallahi ko da ya zo ta kulle ɗaki ta tahiyyarta. Sai da an ka dawo da naman nan bakin AA Rano, an ka buɗe naman nan ya sha iska, ya an ga mai siya sai suwa. In ba matar Bahaushe ba, wa adda wanga walakanci? Ka je ka ga mata waɗanda ba na Hausawa ba, su soya ƙosai, su soya masara, su yi noma, su yi saran itace, su yi wasu abubuwa, kuma su dawo su ɗauki mataki na mi? Na wa miji abinci, su kuma ɗauki mataki na tarbiyyantar da yara, su ɗauki mataki na kula da shi. Shi shina gidan giya. Ku auna ga rayuwa, wallahi musulmi ba a ɗauki matakin tarbiyyantar da mata, tarbiyyar da take kai su inda ake so ba. Daga cikin abin da zan ɗan ba da misali, mata na ƙwarai waɗanda adda misali na ƙwarai, waɗanda za ka ga halayensu ko da za a yi koyi da su. Akwai wata mata, boya Allah, wani wanda ba musulmi ba ya gane ta ya ce, "Wance, ina son ki." Ta ce, "Kash, sai dai kai ba musulmi ba ne." Ya ce, "In na musulunta za ki aure ni?" Ta ce, "In kan musulunta zan aure ka." Da mi? Da kalmar la ilaha illallah kawai. Ka diba wagga magana, uba nawa adda irin wagga tarbiyya da zai aurar da ɗiya tai ga miji kalmar la ilaha illallah kawai? In ka zo abin da za a cewa akwai mota, ina shi ka aiki, finance clerk ne, wai sai yana ce hanci wai. Kai, waɗanga musulmi sun rushe fa. Wai sai in mijin na ce hanci, wai storekeeper ne, yana kula da dukiya ya ɗebo ya kawo musu. Wai yanzu har ɓarawo na da daraja, yana da tauraru sama. Da aka cewa sai kana sata aka baka ɗiya aure. Wannan mata sai bawan Allah ga ya musulunta, ana ce mata Ummu Sulaim. Sai ta ɗauki alƙawali, ita kuma matsayinta na mata ta addinin musulunci, ba za ta taɓa gaya mai magana da rai ne zai ɓaci ba. Kuma Allah ya jarabe ta ya gani yaya za ta yi idan har ran ɗanta zai hita, yaya za ta yi ta gaya ma mijin nan magana wadda rai ne bai ɓaci ba. Wannan mata sai ta ɓoye yaro. Bayan ta ɓoye yaro, sai ta yi wanka, ta gyara abinci, ta gyara kanta, ta gyara gadonta, ta fito. Kawai yana shigowa, ta jawo shi cikin natsuwa, ta zaunar da shi, ta ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, ta ɗauki rayuwa ta mutunci tsakanin da ita, har wannan bawan Allah ya kai kwanciya da ita. To ka saurari magana da za ta yi da shi. Sai ta tambaye shi cewa, ko kuma shi bayan ya ci abinci ya kuma kai ga saduwa da ita, sai ya tambaye ta, ya ce, "Ina ɗana?" Ga wata riwaya sai ta ce mai waruhu, ai an ruhe shi. Ga ta wata riwaya sai ta ce mai shi idan masu gidan nan suka ara muna wani abu, in suka zo ansa, shin muna ba su? Ya ce ana bayar. Ta ce mai abu ya anshi abin shi. Don Allah wagga mace irin rayuwa kana ganin tana iya gaya ma mijinta magana wadda an mummuna? To ka ji rayuwar mutanenmu yanzu, ka saurari rayuwar mu. To bari in ruhe da wagga magana ta Maryam kawai. Maryam da Allah ya tashi tarbiyyarta, ba irin tarbiyyar ku na ɗaukar 'ya'yanku ku haɗe da maza kamar karnai, kamar jakkai, kamar awaki, beast life, rayuwar dabbobi.
Kaga 'ya'ya sun balaga babu aure, suna ta wahala, wai suna neman ilimi. Wannan missionary focus ne. It's a civil war. It's revolutionary education. It's a destruction. Bala'i ne na ƙarshe ga musulunci. Ga ɗiya sun balaga malam, tun aji ɗaya ta balaga, shekara 1, shekara 2, ta kashe bureziya, ta yi 50, hatta kai sa waya tana ɗaga nononta. Iyaka in ta ƙare sai a ce ta ci A, A, B, C, C. Babu ƙiran mota, babu ƙiran jirgi, babu ƙiran mashin, babu ƙiran shuga, babu gishiri, babu noma, babu kiyo, in ba iskanci ba. To saboda haka wannan rayuwa, Maryam da Allah ya tashi gwada yadda ake tarbiyyarta, abin da ya gwada ta, shin wai yaya za a yi tana iya hulɗa da namiji? Allah maɗaukakin sarki yana cewa a can inda zan ba karanta ga aya, lokacin da yake cewa da ya aika mata Jibrilu, fatamassala laha basharan.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Ya isa. Kaga mace da za a tarbiyyarta, ana so a tsare ta cikin gida ko wani wuri, a kare ta, ba ta samun hulɗa da mazaje, kamar yadda 'ya'ya na kakanninmu can gaba ba su san hulɗa da ɗa namiji ba kusa da kusa. Sai a kai mace ko mijin da zai aure ta ya tsinke ta, ta sheƙa kamar mutuwa za ta yi, ta koma gida. A ɗaura mata aure, sai an to ana hwaɗa da ita ta kwanta da mijinta, ta ce wallahi ba za ta yi ba. Ayi ayi. To yanzu wa haka na aukuwa? Maryam, annabi ko kuma Jibril alaihi salam yana fitowa gare ta, fatamassala laha basharan sawiya, qalat, tace, inni a'udhu birrahmani minka.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Sai ta ce mai inni a'udhu birrahmani minka, ina roƙon mai rahama ya min tsari da kai in kai mai tsoron Allah ne. To yanzu mace tana tsoron ganin namiji, tana tsoron kusanta da shi. Yanzu ka diba mace nawa aka engagement bakin gidansu, bakin garkarsu, bakin garkar ubanta. Kai uban na kallo, matsaloli ka kai kawo, har ya ce wai ya yi jiran wai mai aurenta bai taho ba, wai ya yi jiran miji ya taho, miji bai taho ba, wai ya bai da ita makaranta. Ka ji wani dabba, wani kurkunu. Wai gwargwado ya sai da zai aurar da ita, wai ya yi jira a taho, ba a taho ba, ya mai da ita cikin maza in su canye. To ko ya mai da ita don ta yi mi? A'a, kai aljununu fununuwa, hauka daban-daban ta. Maryam tana gaya mai haka, sai ce inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni wa saƙon ubangijinki ne, ina son in baki ɗa tsarkakakke. To don Allah jama'a, kuna ganin tarbiya irin wagga muka ko ta Yahudawa? Ko kun ɗauki wagga tarbiya ta firamare da sakandare tarbiya Allah ta? Akwai mai ɗaga hannu in halaka shi? Waɗar ya'i.
Allahu Akbar.
To in ba tarbiyyar Allah ta ba, ina za ku yi tarbiyyar Allah wanda za ku samu mata na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Ina za ku yi tarbiyyar da za ku samu mata na sunna kamar kakanninku da suka aje mata na sunna? To saboda haka a taƙaice ya ku bayan Allah, sai ga shi annabi ko kuma ita wannan boya Allah Maryam ta gaya mai bani samun ɗa, bani da hanyar samun ɗa, domin me? Ni ɗa namiji bai taɓa shahuwana ba, kuma ni ba karuwa nake ba. Mace ta gaya ma mutum ta ce anna yakuna li gulamun wala mai sassini bashar, da duk duniya babu wanda ya taba taba ni, wala ma ku bagiya, kuma ba karuwa nake ba. Wallahi haka matan dori suke ƙasa ga, sai ta ce wallahi bata taba samun namiji ya shahe ta ba, an kai ta gidanta ɗiya. To yanzu wa ga abortion, yanzu wa ga me, ga allura, ga roba, ga mi, duk ansa. Don dama bature cewa support girls child education in economic suggestion, ya ce ku ƙarfafa makaratun mata, to couple the incident of early marriage, ku yaƙi aure da wuri, and expose them, ku tona, ku koya, ku watsar da su, ku buɗe musu idanu, wato da abin da aka ce ma techniques birth control, techniques of birth control. Ku koya musu yadda aka hana haihuwa da wuri. Yariya da roba cikin jiki, wai ko ta yi zina ba ta komi.
Ko kuma kai a ce maka A, abstain yourself, kare kanka. B, be faithful to your partner. C, use condom. Yanzu an ce A, abstain yourself, kame kanki. B, be faithful to your partner, in kina da abokin zina ki tsaya gare kawai. C, in kuma ya zamanto ta wuce nan, use condom, sai duke amfani da condom. Wannan abin da ake gaya ma mata kenan. To jama'a, ya waɗanga mata za su zama matan ƙwarai? Mace da aure tana zina. Mace yarinya kamin ta yi aure ta yi wasiki ya kai guda nawa, wa engagement garka ubantawa. Allah ka yahe muna. Wallahi in kuna son samun, zan ruhe da kalma guda don Allah ya haƙuri. Kishi wanda mata ka yi, wanda adda muni, wanda na so in taɓa shi. Kishin da Allah ya umarni ga mata, in ki ga ya uwarki ta yi kwalliya ta ɗauki hankalin miji, ki je ki wanka, ke ma ki yi kwalliya ki gyara mijinki. In ki ga mace uwarki ta hito da wani al'amari na kyautatawa ko na magana, ke ma ki shirya da marace ki kyautata mashi. Amma ba kishi na bacin ubanta ko bacin uwarta ko kashe kanki ko kashe ɗiyanta, wannan duk jahiliya ne. Amma kishi wanda ya dace, ki yi wanka ko ki iya magana ko ki ɗauki kuɗinki ki so mai hula ko ki ɗauki kuɗinki ki so mai takalmi ko ki ɗauki kuɗinki ki mai wani abu na kyautatawa. Irin yadda Aisha wata rana ta so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin sawa ga kyalle na don ta kare mishi abin da yake so. Ya ce to ki jaya min kyalle nan hoto gare, ban son ganin kyalle mai hoto. Shi yasa ga ba mu son haraka hoton nan koyaushe. Ki jaye min amidi anni kiramaki, kauce min da wannan kyalle naki yana da hotuna. Haka nan Mariya ta sayo zuma tana ba manzon Allah don ta ga shi ma yana shawa. To ki haka a sunnan manzon Allah, amma ba ki ta kina ɓaci uwa cewa ko kina dambe da ita, ki ciji wannan, ki yi tsahi, ki je inda boka, wai sai an kore ta don mi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.